Sashin labarai da al'amuran yau da kullum na gidan Rediyon Freedom muryar jama'a ke gabatar da Inda Ranka. A cikin shirin namu na yanzu, za ku ji cewa yayin da aka rabu dutse a hannun riga ana uwa kuturwa kaka maiya tsakanin Malam Abdul Jabbar da masu kare shi a kotu. Alamomi na nuna cewar akwai alamun reshe zai juye da mujiya. Dangin miji ba a yi muku gwaninta. A wani zaurance na Hausawa, wata matar aure ta zargi dangin mijinta da shaƙe ta tare da yi mata ƙanshin mutuwa. Rikici akan takalmi silifa takasoso ya sa wani yaro ya rasa idanunsa guda. Wata sabuwar ji 'yan caca, binciken masana fasahar sadarwa ya bankaɗo cewar amfani da manhajar Instagram yana da matuƙar illa musamman ma ga 'yan mata, sai ku biyo mu don jin waƙa a bakin mai ita. Za mu kawo muku saƙonnin ra'ayoyin ku bi da bi, su ne ma za su zame mana cikamakin rahotanninmu na wannan lokaci. Ku dakace mu. Jama'a assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci. Nasir Salisu Zango ne ke farin cikin sake saduwa da ku a cikin shirin Inda Ranka, wanda masu salon magana sukan ce kashi a kallo. Duka yau duka gobe Hausawa suka ce, wai shine ke sa baƙin ba'auzini ya yi tawaye, kuma idan har aka ga ɓera ya kwaso a guje, ya fito daga rami ya anta a cikin wuta. To idan ka duba za ka ga haƙiƙa abin da ya rarako shi ya futar zafi. Wannan dai turke ne kuma zance ne mai harshen damo. Gaba idan akwai buƙatar fassara sai a fassara. Amma kafin nan bari mu fara daga babbar kotun shari'ar musulunci da ke ƙofar kudu, tunda dai yau ne aka sake zama a ci gaba da shari'ar zargin ɓatanci ga ma'aiki da saɓo wanda ake zargin Malam Abdul Jabbar Nasir Kabara ya aikata. Ko da yake malamin ya musanta, an kuma ci gaba da shari'a har ma a zaman da aka yi a baya malamin ya sa amawalin rawaninsa ya rufe bakinsa tare da ƙin amsa tuhumar da ake masa. Lamarin da ya sa alƙali Ustaz Ibrahim Sarki Yola ya aika shi asibitin masu taɓin hankali na Dawanau don a bincika ko dai kan malam da motsi. Haka kuma aka ce a kai shi asibitin Murtala sashin ENT masu lura da kunne don gano ko malam ya kurumce, shi yasa bai ji tambayar ba. Yau ne kuma aka dawo domin karanta wancan sakamako. Yayin zaman kotun na yau dai, bayan kawo waɗancan takardu daga asibiti, likitocin asibitin masu lalurar taɓin hankali sun ce malam ras yake, amma dai shekarun baya an taɓa kai shi sashin sakatiri, ya ga likita har ma ya kwanta. Haka su ma likitocin kunne sun bayyana cewar kunnen malam ras yake, domin in na iya ɗinsa da auta iya ɗinsa they are intact a rubutun da suka faɗa. Sai dai an sake miƙa wata takarda wacce ta sauya salon tafiyar shari'ar. Don ku gungun lauyoyin Malam Abdul-Jabbar ne suka miƙa wa kotun takarda mai ɗauke da bayanin cewar sun jefar da ƙwallon mangwara sun huta da ƙuda, ma'ana dai sun janye daga kare malam a wannan shari'a. Sai dai ko ya kare kansa ko kuma ya nemo wasu lauyoyin na daban. Wakilin Aminu Abdu Baka Noma ya halarci kotun, ya rawaito cewar jim kaɗan da karanta takardar sai malam ya yi ishara da yatsansa da ke nuna alamar yana da magana. A nan ne mai shari'a Ustaz Ibrahim Sarki Yola ya ba shi dama. A nan ne dai malam ya shigar da wasu zarge-zarge yana mai cewar lauyoyin nasa sun zo da tanawu'i ne saboda sun samu saɓani da shi. Malam Abdul Jabbar ya shaida wa kotu cewar lauyoyin nasa sun masa yankan baya domin tun farko sun hana shi amsa tuhuma ba tare da bashi dalilin tilasta masa yin bebe ba. Sannan kuma ya ce sun karɓi wasu kuɗi daga hannunsa da zammar yin taron manema labarai. Nan ma ya ce halan ya halaku babu amo babu labari. Daga nan malam ya yi wani zargi babba inda ya ce yana zargin wasu daga lauyoyin da ganawa da mai ɗakinsa su ne mata ‘yan murya bigair laluratin da ma sauran zarge-zarge da malam ya ce ai ko mai ahalari ya ce bai halatta ba domin ya faɗi wata lazizzubi kalamiha. Don haka ya ce waɗannan da ma waɗansu dalilan su ne suka sa ya rabu da lauyoyin baran-baran ana uwa kuturwa kaka maiya. Kotu ga Abdul Jabbar, shin yanzu kana da buƙatar ɗaukar wasu lauyoyin ko ko za ka ci gaba da kare kanka? Abdul Jabbar ga kotu, eh, a bani dama zan auno wasu lauyoyin. Daga nan ne dai kotu ta ɗage zuwa makonni 2, to amma a iya cewar baya ta haihu don kwa lauyoyin malam ba su ji daɗin yadda malamin ya tsaya a gaban kotu yana ta sukar ra'ayinsa ba.
Inda suke cewar samsam kalaman malam a gaban kotun shure-shure ne da suka ce ba sa hana mutuwa. Ba za su ce komai ba, sai dai suna buƙatar malam ya kawo hujja ko kuma su maka shi gaba. Kamar yadda tsohon lauyan malam Barista Rabi Sha'aibu ya bayyana, yana mai cewar sun wa malam rana, shi kuma gashi ya yi musu dare.
Ina ɗaya daga cikin legal team ɗin da suka janye yau daga wakiltar Abdul Jabbar Sheikh Nasiru Kabara a kotu. Kuma muna umartarsa da ya tafi ya je wannan ƙara, domin in bai yi ba daga nan zuwa sati za mu ɗauki matakin doka da ya dace a kansa. Wannan shine abu.
Barista kuma Farfesa Mamman Lawal Yusuf Farisan, jagoran lauyoyin gwamnati da suka shigo shari'ar fi sabilillahi don kare ma'aiki, ya ce malam yana da ikon janye lauyoyinsa.
Ba a sa lauya dole ya yi aiki, yana da dama ya yi aiki, yana da dama ya janye. Saboda haka kotu ta ba su dama suka janye. To in sun janye kuma dole a waiwayi shi wanda ake tuhuma, to ya ake ciki, zai ci gaba da shari'a da kansa ne koko zai nemo wasu lauyoyi? Shi kuma an ba shi dama ya kawo wasu lauyoyin in yana da niyyar haka.
Mamman Lawal Yusuf Fari kenan, babban lauya mai lambar girma ta SAN, guda daga lauyoyin kare gwamnati a kyauta saboda ƙaunar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. To amma boje guda almajiran Malam Abdul Jabbar sun yi martani kan janyewar lauyoyin da ke kare shi, inda suke cewar umma ta gaida Asha. Malam Zubair Al-Muhammadi guda ne daga cikin muƙaddaman malam, ya ce dama sun gano manaƙisar da ake ta shirya wa malam. Don haka suka ce a rabu dutse a hannun riga da waɗannan lauyoyi.
Bincike sun tabbatar mana ba aiki suke yi mana ba, aiki suke a kanmu. Da suka ce masa in an yi karanta masa tuhume-tuhume ishiru, menene sakamakon wanda aka karanta masa tuhuma ishiru a kotu? Suka ce ba wani sakamako, doka ta ba shi dama ko iya magana ko karɓi magana. Malam ya jinjina masa, sun jinjina masa, ya amince izo ishiru. Bayan ya yi shiru kuma daga baya ya ji alkali ya faɗi hukuncin wanda aka karanta masa tuhuma ya yi shiru a gaban shari'a shine a binciki lafiyar hankalinsa, a binciki kuma kunnensa, wanda wannan abu ya ɓata wa malam rai matuƙa da gaske.
To Allah ya bayyana gaskiya. Yanzu kuwa sai batun dangin miji da Hausawa kan cewa ba a yi musu gwaninta, inda wata mata ta yi kukan cewar wasu daga dangin mijinta sun shaƙe ta, shingin iris ta sheƙa barzahu. Wakiliyar Zinnira Garba Baban Ladi tana da ci gaban labarin.
Matar mai suna Hauwa Shu'aibu Sulaiman, mazauniyar unguwar Gwale, wacce ta yi zargin ƙanwar mijinta mai suna Zainab Habib Yahaya da shaƙe mata wuya da kyabil har sai da numfashinta ya yi ƙoƙarin ɗaukewa, inda ta ƙwaci kanta da ƙyar a hannun ƙanwar mijin nata. Lamarin da ya haifar mata da mummunan rauni a wuyanta. Tun da fari dai Hauwa ta ce rashin fahimta ne ya shiga tsakaninta da dangin mijin nata har ta kai sun kai ta ƙara ofishin 'yan sanda, inda daga bisani ɗaya daga cikinsu ta kai mata shaƙa.
Ban an kara ba kuma ji kawai ta min shaƙa a wuya. Ta dinga murɗa wuya na har ƙarfi na yana neman ƙarewa. Na samu na yunƙura na tashi na turo hijabin sai na wulla mata.
Filin Inda Ranka ya yi ƙoƙarin jin ta bakin dangin mijin nata, amma hakan mu bai cimma ruwa ba. Kuma mun tuntuɓi rundunar 'yan sandan jihar Kano ta bakin mai magana da yawunta DSC Abdullahi Haruna Kiyawa, ya ce ba su samu wannan labari ba, amma za mu ci gaba da bibiyar wannan batu.
To Allah ya sa a fahimci juna. Daga yankin Tukuntawa kuma zargin sibaran na bayan silifas ne takasoso ya sa wasu masu shago suka fasa warin idanun wani ƙanƙanin yaro. Wakiliyarmu Halima Habu Sale tana da cikakken bayani.
Ana zargin mai shagon Suleiman Usman, mazaunin unguwar Tukuntawa, da yaransa sun yi wa Jafar Isyaku Umar dukan kawo wuƙa har ta kai sun fasa masa ido bisa zarginsa da satar wasu kaya har da takalmi silifa, kamar yadda mai shagon ya bayyana a lokacin da ya shiga hannu.
Eh to dama ƙoƙarin da ake a kai shi wajen jami'an tsaron ne, to bai bari an abin nan bai ƙoƙarin kwacewa ya gudu. To shine dalilin da yasa aka dake shi. Kuma lokacin da ya riƙo hannunsa yana ƙoƙarin shigo da shi sai ya cije shi, kuma zafin cizon ne yana jin yasa ya dake shi.
Shi ma mahaifin Jafar, Malam Isyaku Umar, ya ce ya dawo gida kenan yake jin mummunan labarin.
Na dawo gida kenan aka yi min waya cewa in zo gidan maza, an ce wai Jafar ya je ya ɗauko musu kaya, an biyo shi, an zo an same shi, an kama shi.
Karibu Yahaya Lawal Kabara shine shugaban ƙungiyar kare haƙƙin ɗan Adam, ya ce tuni suka aika da wanda ake zargi zuwa ga 'yan sanda.
Mun gayyato su gaba ɗaya, sun tabbatar da faruwan hakan. Da haka yanzu za mu tura wa 'yan sanda, tunda criminal case ne, su suke da haƙƙin binciken wannan abun, kuma sannan a wuce zuwa kotu.
To Allah ya kiyaye gaba. Mai sauraro, shirin Inda Ranka kuke saurara daga nan Freedom Radio, muryar jama'a.
To madalla. Yanzu kuwa sai labarin halin arziki da nuna tausayi da jin kai ga marasa galihu. Dan kwa bawan Allah nan mai taimakon mabukata Alhaji Abdulsalam Abdulkarim AA Zaura ne ya saya wata uwar marayu wani kabcecen gida ya kuma danka mata kyauta ba aro ba. Da fara dai AA Zauren ne ya sayi wani gida a kan titin zuwa Zaria, amma bayan ya biya sai ya iske akwai wata mata a ciki wacce mijinta ne asalin mai gadin gidan, kuma tuni ya rasu ya barta da marayu. Gashi kuma masu gida sun sayar da gidansu. Don haka aka ba shi shawarar ya taimake ta da kuɗin haya koda na shekara guda domin a tallafa mata. Inda halin tausayinsa ya sa shi tambayar cewar to idan an biya mata na kuɗin hayar shekara, waye zai ci gaba da biya mata? Wannan yasa ya nemi a nemo gida taka haye a saya mata. Hakan ku aka yi ta hanyar mashawartansa na gari irin su Honorable Yahaya Adamu Garin Ali a Kori Bakan Gizon Kano. Aka nemo gida a unguwar Gaida aka saya, aka kuma danƙa mata takardun lakada. Har ma Honorable Yahaya Adamu Garin Alin ke jinjina wa AA Zaura bisa tausayinsa ga marasa galihu.
A madadin Alhaji Abdulsalam Abdulkarim AA Zaura wanda ya wannan abu na alkhairi, da fatan Allah ya saka masa da alkhairi yadda ya fidda wannan mace bakin cikin da take ciki, Allah shi ma ranar gobe kiyama Allah ya yi masa abin da yake damunsa, kuma Allah biya masa bukatunsa na duniya da na lahira.
Bayan saya mata gidan kuma an yi mata garar kayan abincin rankatakaf irin su babban buhun shinkafa da na masara da taliya da mai da ma sauran kayan abinci, tare da danƙa mata rafar naira 50,000 domin ta jajare. Halima Muhammad bayan godiya ta yi kukan daɗi, tana mai cewar har a busa ƙaho ita da ahalinta ba za su taɓa daina yi wa AA Zaura addu'a ba.
Allah ya saka masa da alkhairi. Ubangiji Allah, abin da ya min Allah ya bashi a kiyamarsa. Allah ya saka masa da alkhairi yadda ya share min hawaye na, Allah Ubangiji ya bashi a kiyama. Allah ya bashi lada. Allah ya raya masa zuri'a da waɗanda suka yi hanyar da aka yi wannan siyan gida su ma Ubangiji Allah ya saka masa da alkhairi. Na gode, godiya ba iyaka, wallahi rana ko bacci ban yi ba.
Suleiman Abdulkarim shine shaƙiƙin AA Zaura da ya zama guda daga 'yan gaba-gaba wajen miƙa wannan abin alheri. Ya ce shi kansa yana mamakin salon tausayin ɗan uwan nasa.
Na fi shi jin daɗin abin da ya yi. Sakamakon haka na samu bawan Allah nan mai gidan Alhaji Haya, na zo na bincika na samu gidan nan sabo ne, gashi ya gina shi, yana ginawa ya ce ya haƙura da ƙalilan da zai samu a ciki ko nawa ne. Sakamakon alherin da ya je yi shi ma yau tofa nasa a ciki don Allah ya bashi shi ma abin da yake nema na lada daga cikin wannan abu. Allah ya saka masa da alheri, Allah ya sa ya ɗauki abinsa a gidan aljanna Firdaus.
Haka kuma AA Zaura ya yi kira ga masu hannu da shuni da su haɗa ƙarfi da ƙarfe wajen tallafawa mabukata, musamman ma waɗanda suke da hazaƙar karatu amma ba su da halin biya wa kansu kuɗin karatun. Ya yi wannan kiran ne ta bakin hadiminsa Ɗahir Ahmad, har ma kuma ya ƙara kira da a jaddada taimakawa marasa lafiya. To wannan kenan. Shi kuwa kamfanin Facebook da suke da mallakin Instagram sun fito ƙarara sun bayyana cewar a fayi hattara. Domin kuwa yin Instagram ga 'ya'ya mata musamman ma masu ƙarancin shekaru yana da matsala matuƙa. Wakiliyar mu Farha Nafi Abdullahi tana da ci gaban labarin.
Binciken da kamfanin Facebook, wanda shi ne mamallakin Instagram, ya tabbatar da wannan matsalar a wani bincike da ya gudanar wanda mujallar The Wall Street ta tabbatar cewa 'yan mata masu amfani da Instagram za su iya kallon abu a baibai, sannan su kansu za su iya ganin sun sauya kama. Matashiyar mai suna Anastasia Vlasova ta fara zuwa asibiti ne lokacin da ta fara samun matsalar rashin bacci. Daga lokacin ne a duk sanda ta hau shafin Instagram sai ta dinga ganin mutane na canja kamanni, ta ga mata kuma suna ta motsa jiki. Anastasia mai shekaru 18 'yar asalin Rostomba ce da ke garin Virginia a ƙasar Amurka, wacce take shafe tsawon awanni 3 aƙalla a shafin Instagram, har wani lokacin ta ga ta sauya kamanni. Kaso kusan 32 na mata masu amfani da Instagram sun ce duk sanda suke cikin wata damuwa, idan suka hau shafin nasu na Instagram suna sake shiga cikin damuwar ne.
To sai a hattara, Allah kuma ya kiyaye. Kafin mu je ga fanninmu na ra'ayoyinku, ga takardar neman taimako ta wani mai suna Garba Malam Isa, inda mahukunta asibitin Murtala suka buƙaci naira 90,000 domin yi masa aiki, danginsa sun ce ba su da hali. Sai kuma takardar neman kuɗin taimako na asibitin ƙashi mai tsananin tsada, inda mahukuntan asibitin suka buƙaci naira 1,015,000 a matsayin kuɗin aikin Safara Ahmad. Safara'un ta ce ba ta da hali, don haka take roƙon bayan Allah a taimaka a ceci rayuwarta. Sai kuma takardar neman taimako ta wata ɗaliba mai suna Fatima wacce ta samu gurbin karanta fannin Arabiya a kwalejin ilimi ta Sa'adatu Rimi, amma kuma kuɗin registration naira 24,000 sun tsaya mata.
Don haka ita ma take roƙon ku bayan Allah a taimaka a ceci rayuwarta. Sai kuma wani ɗalibi da yake karatu a jami'ar tarayya da ke Dutse, wanda yake karantar ɓangaren kimiyya, amma kuma kuɗin registration naira 45,000 bana ya kasa biya. Ya ce yana da naira 20,000, cikon 25,000 kawai yake nema, don haka yake roƙon bayan Allah a taimaka a ceci rayuwarsa, da fatan bayan Allah za ku taimaka. Yanzu kam lokaci yayi da zan sada ku da Abdulrahman Ado Baba, wanda zai karanto mana saƙonnin ra'ayoyin da kuka aiko mana.
Za mu fara da saƙon ra'ayin Comrade Umar Baban Yaya Sabon Gida, inda ya ce tabbas lauyoyin Abdul sun burge ni da suka yi watsi da kare shi da suke yi. Shi kuwa Mujahid Aliyu Muhammad cewa ya yi, dama mun san za a zo gurin domin gaskiya da ƙarya ba sa haɗuwa guri ɗaya. Abinda lauyoyi suka yi sun yi daidai, Allah ya ƙara mana san Annabi sallallahu alaihi wasallam.
To an gaishe ka Abdulrahman. Duka duka kuma da wannan na shirin ya zo ƙarshe, a madadin kafatanin abokan aiki, musamman ma Bashir Sharfaɗi da ya jagoranci shirin, sai Abdulrahman Hamisu na Madina da taimakon Abdulrahman Ado Baba da kuma Muhammad Abba Abdullahi da suka sarrafa na'ura don sada ni da ku. Nasir Salisu Zango da na gabatar nake cewa mu kasance cikin ƙoshin lafiya. Wassalamu alaikum.